Kamalu. Kamalu. Sai ka mutu, Kamalu.
Dan Allah kar ka mutu, dan Allah.
Kamalu.
Dan Allah kar ka mutu ka bani.
Mala'ika Azra'ilu ya zo.
Ka dube ni ya annabi, dafa in kaya annabi, jalabin kaya annabi.
Mutanen Nigeria, wai ban sani me za a faɗa muku, ban sani me za a yi magana. Sai haka Allah ya kaddara. My condolences to Kamal Aboki's family. And I wish I'm in Nigeria. Amma wannan ciwo wanda ka bani, Kamal, ba za a manta da shi wallahi. Ka bani ciwo, wai dukkan mu ba za mu manta da kai, Kamal. Sai ina zo Kano, insha Allah, in Allah yadda zan zo wajen ka, sai daga wai za a yi tariya, daga wai za a yi filming, daga wai za a yi shooting, da waye zai bani dariya yanzu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu nan labarin rasuwar Kamal Aboki ke riskana. Yanzu nake kira ake tabbatar min da cewa ya samu hatsarin mota ne akan hanyar shi ta dawowa daga Maiduguri zuwa Kano. Shikenan fa, rayuwar fa kenan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duk wanda ya san na yi masa abu daga sanda ya san ni zuwa yau, dan Allah dan Annabi ya yafe min, ni ma na yafe muku. To, Kamal, halinka na gari ya bi ka, Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kanka, Allah ya gafarta maka, Allah ya sa ka huta. Mu ma idan tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani.
Kai duniya, kai duniya, aikin banza rayuwar ɗan adam. Na tsani komai, ba na son komai, na tsani komai a duniya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai.
Allah ya samu dace, Allah ba mu da soyayyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ka mana kyakkyawan ƙarshe. Nagode.